Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga birnin tarayyar Abuja na cewa a yanzu haka shugabannin rundunonin sojan ƙasashen ECOWAS suna wani gagarumin taro a babban birnin tarayyar Abuja domin gano ta hanyar da za su afka su kutsa a Jamhuriyar Nijar idan har aka ba su umarni. Sai dai a nata ɓangaren ƙasar Rasha ta ce ɗaukar matakin soja da ECOWAS ke yunƙuri ba shi ba ne mafita, hanyar tattaunawa ita ce mafita a cewar ƙasar Rasha. Tuni dai sojojin na ƙasashen ECOWAS manyan kwamandojinsu suka hallara a Abuja kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotunan, inda suke tattaunawa kan yadda za a yi a shiga Jamhuriyar Nijar domin fatattakar sojojin juyin mulki tare da maidarwa shugaba Mohamed Bazoum kujerarsa, ko kuma a sake yin zaɓen farar hula a cewar su. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare Jamhuriyar Nijar, ya kuma zaunar da ita lafiya, ya haɗa kawunan mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.
Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Domin samun labaran ƙasa da na ƙetare da ɗumi-ɗumin su, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kuke.